Ma dai baya kaɗan a Najeriya. Abu kaɗan sai kaga an ajiye komai an koma tattaunawa da muhawara a kai. Dubi dai waƙar Rarara mai laƙabin Fantsami, wacce ake zargin cewar zambo da habaici aka yi wa shayin malamin nan da ya jingine buzu da gafaka ya rungumi siyasa, wato Shehi Isa Ali Pantami. Waƙar dai ta jawo muhawara a shafukan sada zumunta da teburan mai shayi. Dai da cewa shi Rarara ya ce ba da malam yake ba. Amma dai ba faɗa da malam ba, an ce tsakar daren ake tsoro. To kwatsam kuma ana wannan yanayi sai gashi an buɗe sabon shafin tattaunawa kan batun mutuwar auren jarumin nan Adam A. Zango, wanda aka jiyo shi ya saki matarsa Maimuna Musa, har ma kuma an gano an fara kwashe kaya, alamun cewa aure ya mutu kenan. To amma idan an bi taɓa rawo, an ce wai a koma ga mabi sawu. Domin gutsuru ma da ake ta yi akan auren Adam Zango dai da walakin gora a miya. Domin ɗaiɗai karo na shida kenan jarumin na yin aure kuma ya saki. Shi yasa ma wasu lokutan mutane ke ganin baiken iyayen da ke bashi 'ya'yan. Yayin da wasu ke cewar zamani ne yasa wasu iyayen suka mayar da 'ya'yansu kamar dabbobi, sun gaji da su. Allah Allah suke a sami inda za a kai su a rakuɓa. To duka wannan fa ba shine labarin ba, ni shimfiɗa kawai na yi, domin tushen labarin da nake so mu yi tufakkari a kansa magana ce ta gwajin jini kafin aure, domin kuwa a wata hira da aka yi da mahaifiyar matar Adam Zango ɗin ta bayyana cewar sun rabu ne a dalilin rashin daidaituwar jini a tsakaninsu. Ko da yake kafin wannan lokaci shi ma Adam Zango da bakinsa ya faɗi hakan bayan da aka fara terere da batun mutuwar auren nasa kashi na shida. To amma abin tambaya a nan shine, shin Adam Zango da matarsa Maimuna da mahaifanta da limamin da ya ɗaura auren ba su yi biyayya da wannan doka ba, tunda dai an ɗaura auren ne a Kano? Kun san dai a Kano gwajin jini kafin aure wajibi ne. Mahaifiyar matar dai ta ce laifinta ne. To shin meye matsayinta a doka kan wannan lamari wanda shine aka ce dalilin mutuwar auren Adam Zango? Dr. Usman Bashir shine shugaban hukumar nan mai daƙile yaɗuwar cutuka ta jihar Kano. Ya jaddada mana muhimmancin gwajin jini kafin aure tare da tabbatar da cewa duk wanda ya saba dokar akwai hukunci na ɗauri ko tara. Don haka kenan a iya cewar Adam Zango da matarsa da mahaifan matar da limamin da ya ɗaura wancan aure ka iya fuskantar ɗauri ko kuma tara bisa wannan doka. Ga dai dakta.
Wannan doka an yi ta ne don a kare ma'aurata da yaɗa wayannan cututtuka da muka faɗa gare su, junansu kuma da 'ya'yan da su haifa. Saboda bincike ya nuna cewa wannan yana ɗaya daga cikin hanyar kariya da kuma ƙuduri na wannan hukuma na daƙile wannan cutuka a bainar jama'a, musamman ta hanyar aure. Shi yasa muka ce a wannan doka ma'aurata su yi ƙoƙari kafin ma soyayya ta yi nisa a je a wannan gwaji don a san matsayin da ake ciki. Shi yasa aka yi wannan doka, kuma wannan doka tana tare da hukunci shi ma, wato akwai ɗauri, akwai tara, wanda wannan kotu ce take da wannan hurumi za ta iya idan aka samu mutum da wannan laifi kuma aka kai ƙarar su, aka shigar da ƙara, za a ɗaure su. Kuma shi ma wanda ya ɗaura wannan aure shi ma akwai hukunci da aka tanadar. Kuma kamar yadda ka sani dama dole wannan sabuwar doka ce, kuma muna nan muna fito da tsarurruka da wayar da kan jama'a wajen muhimmancin wannan gwaji.
To a shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu ji daga bakin lauyoyi kan shin yanzu kamo su za a yi ko sai an jira wani ya kai ƙara. To Allah ya kyauta.